Abu Ayyub al-Ansari, kun san cewa gidansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka farkon hijirarsa. To ya zo cikin Musnad Shashi da Mu'jam al-Kabir na Tabarani da Sahih Ibn Hibban da sanadi sahihi daga Abu Ayyub al-Ansari, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya sauka a gidana sai ya sauka a ƙasa. Gidansa bene ne, sama da ƙasa ne. Shi da matarsa suna sama, Annabi yana ƙasa. Sai kawai wata rana da daddare muka tashi, sai na ce atamasha fauqa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fauqa ra'si rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wani irin ladabi ne zai sa in riƙa tafiya a saman kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Ai wani bai na ƙasa, ni kuma a sama ina tafiya akan kansa kenan. Saboda haka sai ya ce ya rasulullahi, as-suflu arfaqu bina, mu mun fi san ƙasa, ya dan fi mana. Shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to shikenan. Abu Ayyub al-Ansari ya kasance idan ya aika wa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cin abincinsa, sai ya aika wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci. In aka dawo masa da shi sai ya ga duk inda Annabi ya sa hannu to sai yana sa hannu a nan. Sai wata rana ya aika masa abinci akwai tafarnuwa a ciki, da tafarnuwa a ciki. Sai ya ga Annabi sallallahu, sai aka dawo da shi, sai ya ga babu alamar Annabi ya sa hannu cikin abinci. Sai ya ce ya Rasulullah, na ga baka ci abincin nan ba da tafarnuwa, a haramun huwa? Haramun ne tafarnuwa? Haramun ne? Annabi ce la la, walakin ni akrahu, ba haramun ba ne amma ba na so, ba na sha'awa. Ya ce fa inni akrahu ma karihta ya Rasulullah, abin da ba ka so ni ma ba na san shi. Tun daga lokacin ya daina cin tafarnuwa.